Na'am. Shi idan ya dace cewa alhajiya ta nema ta gane ilimi yadda ya kamata ta je ta yi haji, to ya kamata ta gane haji yana nan kashi-kashi ne. Ba haka kawai idan kin samu kuɗinki kin je kin biya shi kenan bala. Haji yana da doka, haji yana da abin nan hududun shi da aka aje mai aje, yana da sharatin shi da aka aje, kamar yadda zaki sallah, in kin yi haka sallan ki ya bata, in kin yi haka sallan ki ya gyaru, idan kika yi kabli ya kama ki ga yadda zaki gyara, in badi ya kama ki ga yadda zaki gyara. Haka kuma haji kuma ne, idan kin yi wani kuskure ga yadda zaki gyara, idan kin yi haka ga yadda ya kamata ki gyara. Saboda shi idan muka zo sai mu gane cewa haji ta kasu kaman kashi uku ne. Amma mafi yawancinmu muna tashi mu je haji, in kin tambayi hajiya kaman ba hajiya wani haji zaki yi, shi ta ce ban san a hajin kuma wani iri nawa ne. Domin saboda ita dai ta zo gani ana yi, in mutane suka te su te, in suka aka ce rabbana ta ansa rabbana, in an ce atina ta ce, bata san me ita take yi cikin abin da take yi ba. In kuskure ma ne ta je ta ga ana yi she ta yi. To haji ya kasu kashi uku, muna da ifrad, muna da kiran, sa'annan muna da tamattu'i. Kamata ne hajiya ta gane cewa haji ya kasu iri uku ne wanda ake zuwa a yi. Wanciki ne zan yi? Zan yi ifradi ne, ko zan yi kirani ne, ko zan yi tamattu'i ne? Wanciki ke zaki? Kina niyan zaki haji. Idan kina da niyan zaki haji, to yaya zaki yi? Kirani kike yi ko tamattu'i kike yi ko ifradi kike yi? To in ifradi zaki yi, menene ifradi nan? Yaya ake ifradi? Idan aka ce ifrad, ifradi shine mutum ya je ya yi haji kaɗe, haji kaɗe ba umura tare da shi. Kuma duk wanda ya yi niyya zai yi ifradi, idan ya sa haramin shi kuma ba zai tube ba. Duk wanda ya yi niyya zai yi kirani, idan ya sa haji abin nan ihramin shi ba zai tube ba, kuma zai riƙa abin yankan shi kuma tun daga garin shi kuma ya zo garin Makka. Kuma wanda zai yi tamattu'i to shi ne wanda zai hajin jin daɗi, wannan haji daban umura daban. Amma kirani haji da umura ne game. Kin yi umura ki kare, amma ba za ki fidda ihramin ki ba, ba za ki komi ba zai halatta gare ki ba, kamar yadda aka haramta miki wasu abubuwa, kaki sinke gashi, kaki yanka akaifa, ba jima'i tsakanin ke da mijinki, ba sayawa ki daura aure, ba farauta a kashe wani abu wanda ya sa ihrami, wadanga abubuwa duka ya haramta da shi. Haka zai zauna kuma har zuwa lokacin da za ya haji. Amma wanda zai yi tamattu'i, to tamattu'i shi aka ce mu yi, domin shi ke da sauƙi. Wa hasatan mu Africans, idan mutum zai yi tamattu'i yana mai sauƙi sosai, domin saboda tamattu'i idan ki umura kika kare, za ki tube ihramin ki ki ajiye har ki jira yaumin tarwiya, sa'annan za ki doko ihramin ki ki sa na haji tukuna ki yi. To wanga shi ake ce ma tamattu'i. Kuma haji yana da lokaci ne wanda yake sananne da yake Allah ya ajiye mana lokacin haji, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'aninsa, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim.